Har ta zagi attajiri Dangote a yayin wata cacar baki da mabiyanta a shafin Instagram. Ga duk mai bibiyan al'amuran da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood tsawon lokaci, ba zai rasa sanin suna ko fuskar tsohuwar jaruma Ummi Ibrahim Zizi ba, wadda ta daɗe da ajiye harkar fim ɗin tare da komawa gefe. Kuma jaruma Ummi Zizin babu wanda zai iya ɗorarwa kan takamaimai inda take zaune ko wata harkar da ta koma ta runguma bayan ajiye harkar fim ɗin da ta yi. Sai dai ga duk mai bibiyar shafukan jarumar na sada zumunta, musamman ma dai shafinta na Instagram, zai lura da yadda take yawan jawo abin magana da cece kuce wanda ke tare da ƙura a ƙarƙashin irin hotunan da take wallafawa a wasu lokutan. Kuma tsohuwar jaruma Ummi Zizin takan gaza haƙuri da ɗaukar irin kalaman da suke furtawa a kanta, inda take biye musu sai ta cacar baki da yake kai su ga cin mutuncin juna, wanda a wannan karan ma kuma dai makamancin hakan ne ya faru. Domin a 'yan kwanakin nan, a wani abu mai kama da neman faɗa da jawo abin magana, tsohuwar jaruma Ummi Zizin ta ɗauki wasu hotuna ne a cikin ɗaki a kan gadon barcinta ba tare da koda ɗan kwali a kanta ba, tana riƙe da dami damin kuɗi da ta zazzago su daga cikin wata babbar jakar Ghana Must Go. Sai dai ba ɗaukar hoton ko yaɗa su ne matsalar ba, irin kalaman da ta yi amfani da su a ƙarƙashin hoton ne yake nuna kawai jarumar neman tsokana da san jawar surutai ne a cikin lamarin nata. Ga dai kalaman da ta wallafa ƙarƙashin wancan hoton. Dama an ce in kuɗi suka yi yawa suna sa hauka, don haka ne ma ga kalar tawa haukan, na sa kuɗi na a gaba sai selfie kawai nake yi da su. Aiki tuƙuru, a ci gaba da fafutuka, a yi kasuwanci, za a samu arziki. To bayan wallafa hoto da waɗannan kalaman ne sai kuwa abin da ake gudu ɗin ya biyo baya, wato martani daga mabiyan nata. Da farko Mu'az Bamalli ne ya fara mayar mata da martani inda ya ce da ita, ina kuɗin? Ni naira na gani, ana maganan dollars, wa yake maganan naira da muke kashewa kullum? Jin wannan kalaman nashin a hasala Ummi Zizin ta mayar masa da martani tana mai cewa, kai in ka isa ka nemo naira irin nawa ka yi hoton da su mana mu gani. Kai ma ka san baka da naira, so ka daina hassada, ka je ka nemi kuɗi kawai. Dan da jin wannan maganar taka, hassada ce ke damunka. Shi ma wani da ya kira kanshi electrical librarian cewa yi, ki ce sai yanzu kuɗin zaɓen shekarar 2019 suka zo, to a bani nawa kasan dan Allah. Ya haɗa da alamar dariya. A nan ko Ummi Zizin sai ta tare shi da cewa, Allah ya isa, wai kuɗin zaɓe, gaskiya baka kyauta min ba. Ta saka alamar yaƙi. Shi ma wani Muhammad Abubakar cewa yayi, ai ba yanzu ba ne kika haukace ba, tuna. A nan ko Ummi Zizin ta sake ɗaukan zafi ba tare da ragar masa ba ta ce da shi, haka ne fa, mahaukaciya ce ni kamar uwarka ko? Shi ko wani Haruna Haidar shi ma shigowa ya ta sigar wasar yana mai cewa, haba, 500,000 ne fa kuɗin kawai, ai kamata ya yi ki zazzage Ghana Must Go ɗin mu ga abin da yake ciki duka. Shi ma ya sanya alamar dariya. Amma shi ma Ummi Zizin dai bata ƙyale shi ba, haka ta sake wata harshen nata ta dirra kanshi tana mai cewa, 500,000 ba manyan kuɗi ba ne, kai in ka isa ka nemo irinsu ka yi hoto mana mu gani, hassada ita za ta kashe ka dama. Shi kuma wani mai suna Bukar, ta dalilin shi ne Ummi Zizin ta shafa wa idan ta toka ta gantsara bakar magana ga fitaccen attajirin Afirka wato Dangote, sakamakon ra'ayin da ya bayyana yana mai cewa, wai na ai ba kuɗi ba ne yarinya, kuɗi su ne wanda Dangote ya ba wa Kofi Music ta yi birthday, shine kuɗi miliyan 100. Ya sanya alamar dariya, alamar da shi ma raha yake yi. Amma nan Ummi Zizin ta ƙetare iyaka, ba daga kan shi Bukar da ya bayyana ra'ayin nashi ba, a'a, hatta shi Dangoten ma bai tsira ba. Domin kuwa martanin nata hatta Dangoten sai da ya shafa, inda take cewa, to ai ni ba sai wani banza ya ban miliyan 100 ba, ni tuni ina da abin da suka fi miliyan 100 yawa a akawun ɗina. Don haka yaro ka daina hasada, ka je ka nemi kuɗi kawai, dan ni na ma nisa tuni. Ita kuwa wata mai suna Hauwa a karan farko da ta shigo cikin shafin na Ummi Zeezee kausasa harshe ta yi a kanta inda ta ce da ita, za a je a sai kayan shaye-shaye banza kawai, ai gaskiya ne da wancan ta ce kin tsufa. Aiko nan Ummi Zizin ita ma ta shafa wa idan ta toka, dama harshen ta ɗane yake, ta shiga zazzaga mata ta uwa da uba tana mai cewa, ai uwarki ma tana shaye-shaye, dan da bata yi ba da ko sunan shaye-shaye ba za ki sani ba, balle har ki yi magana akai, shegiya yar mazinata. Shi ko wani mai suna Alhaji Ya'u sauya akalar zancen yayi inda ya bujiro da Ummi Zizin wani zance yana mai cewa da ita, in dai za ki amince wallahi zan aure ki, Allah ya saki dubi wannan magana tawa. Ai ko nan Ummi Zizin ta tare shi tana mai cewa, to ai ban rasa mijin aure ba, in ina son aure ko gobe zan yi, kawai yanzu ne lokaci na ba na aure ba ne. Ita kuwa wata baiwar Allah mai suna Miss Shamsiya, wanda da alama matar aure ce, ita ce ta shigo ta ƙara dagula al'amuran tana mai ce da Ummi Zizin, kuɗin haram ba? Na san kin gane abin da nake nufi.
Aiko nan Ummi Zizin ta tare ta da zagi na ɗiban albarka, tana mai ce da ita, "Saboda ke ta hanyar haram kike samun kuɗi, shi yasa kike zaton kowa mata haka yake samun kuɗi ko? Shegiya, karuwar banza, ga fuskar ki ta nuna, kowa ya gani ya san ke karuwa ce." Shi ko wani bawan Allah mai suna Zage 4080 cikin kyakyata dariya ya ce da Ummi Zizin, "Hauka maganin ka Allah, wato ke nake haukan na wasa da kuɗi ne, amma kash, sai naga kuɗin ba su taka kara sun karya ba, domin babu komai cikin wannan jaka, wato empty bag ce." Ya sanya alamar riƙe baki. Aiko nan Ummi Zizin cikin izza da fuffuka da kausa harshe da nuna ko ita 'yar wane ne ta mayar masa da martani, tana mai cewa, "Dan kaza kazanka, ubana ba talaka bane. Ka zo Kano ka ga girman gidan ubana, za ka san talaka bai sai ya gina irin gidan ba. Sannan kuɗin da na yi hoton da su kuma sun fi ƙarfin 500,000, sauran kuɗin suna cikin buhun Ghana must go ne. Sai kuma da na kira kaina mahaukaciya, wannan na faɗa ne don a yi wasa da rahani da followers ɗina. Jahila kuma da ka kira ni da shi, to kai ne jahili, dan mai ilimi baya gaya wa mutum zancen banza haka kawai, kamar yadda ka gaya min bakar magana a comment ɗinka na farko. Yar bariki kuma da ka kira ni da shi ya sake nuna cewar kai jahili ne, dan shaidar zina wahala ce da ita, sai ka kama mutum ido da ido yana zina tukun zaka kira shi dan bariki. Dan haka Allah zai min hisabi da kai ran kiyama na yar barikin da ka kira ni, dan baka da shaidar ni yar barikin ce, dan baka taba kama ni ina zina ba. Sai kazama kuma da ka kira ni da shi, to mahaifiyarka ce kazama, wannan mai warin wa iyazu billahi, ba za mu iya karasa wannan kalmar ba." Shi kuma wani mai suna Abdul Salis MD shigowa ta bayan fage wa Ummi Zizin, inda ya soka mata maganganu a salale, yana mai ce da ita, "Maganar gaskiya, Zizi ta gama kare miki wallahi. Yaushe za ki ga irin su Gabon Sadau suna wannan sashancin? Kuma bin mutane da kike yi da reply na cin mutunci ai alamun rashin aji ne. Sannan kiran mutum da mai hassada dan yayi miki wasa alamun rashin ilimi ne. Zagin da kike yi kuma wannan rashin tarbiyya ne. Allah ya shirye ki. Kuma wallahi kika kuskura kika zage ni sai na yi miki tatas. Kuma idan kin isa kada ki yi blocking ɗina. A yi magana a manhajan ilimi da hankali." Shi ma kuwa Umman bata ƙyale shi ba, domin kuwa wannan dai bakaken gunduma gunduma a shariyar nata ne ta sake ɗebowa ta sauke buhunsa a kansa, inda ta ce da shi, "Dan kaza kazan mamanka, ai na fi ƙarfin ka ce ta ƙare min. Dan in ta ƙare min to da ba za ka ganni da kuɗi cikin buhu ina hoto da su ba. Dan haka dan mai cin kaza kazan mamanka, kai da bata ƙarewa ba, ai kai ma saka nemo kuɗi irin nawan ka yi hoto da su mu gani in kai wani ne. Shege, ai na san ko 50,000 na kanka baka da shi, ai hasada kawai kake da shi, kuma ita za ta kashe ka, talakan banza ɗan a cewar ta mazinata." To Ummi Zizin bayan sauke wannan buhun da ta yi ne, Abdul Salis MD ɗin bai haƙura ba kuma sai ya sake dawowa cikin ƙyaƙyata dariya yana mai ce da Ummi Zizin, "Ni matsala ta da ke, kina fara magana ko mutum bai san ki ba sai ya gane ke ballagaza ce, tsufa ya zo miki, hankali ya yi latti. Mafi akasarin 'yan matan Kannywood suna da hankali, amma ke ina mamakin inda kika baro naki. Wallahi Zizi, da kina da gata kamar yadda kike kuri, da tuni 'yan uwanki sun daɗe da kai da wanau, saboda kwakwalwarki tana da buƙatar sake gyattawa. Wallahi tun lokacin da kika ɗebo duniya da faɗi akan soyayya da IBB na san cewa kanki da motsi. Domin duk mai lafiyayyar ƙwaƙwalwa ya san ko hadimin gidan IBB ba sa'anninki ba ne. Domin kin gama yawon ta zubar ɗinki. Ke fa yanzu a cikin irin zawarawan da gwamnati take gwanjon su ya kamata ki riƙa saka kanki. Hakan ma sai kin haɗa da addu'a da shan Suratul Yusufa. Domin wannan baƙin jinin da kike fama da shi ba na lafiya ba ne. Anya kin rabu da gyatumi lafiya kuwa? Anya Zizi?" To da farko dai, ga duk wanda ya fara ganin kalaman na Ummi Zizin zai yi tunanin wasa take yi, amma kalaman zagi da ta dinga amfani da su wajen mayarwa masu bayyana ra'ayinsu ne ya canja abin daga babin haukar wasan da take ikirari zuwa haukar gaske. Domin kamar yadda wani furodusa da bai buƙaci mu bayyana sunansa ba ya shaida mana cewar akwai yiwuwar ba a cikin hayyacinta take ba, domin yanayin kalaman nata ya fi kama da kamar a cikin maye take, domin muninsu ya wuce hankali ya ɗauka, tunda har za a bata misali da babban mutum kamar Dangote amma ta danganta shi da kalmar banzantaka. To sai mu ce Allah ya kyauta ya kuma ƙara shirya mana zuriya a kan hanya madaidaiciya. Amin.